To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanmu dai, barkanmu da wannan lokaci. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, har kullum muna ta ƙoƙari mu ga mun zazzaƙulo abubuwa wanda ƴan uwa za su amfana ba tare da sun sa ko sisin kwabo ba. Kuma insha Allahu rabbi kun fara ganin Avacoin inda ta bada manyan daloli. Akwai wanda ya cire dala 65, akwai wanda suka cire manyan daloli dai, ga su nan. Mu ma muna cikin wa'inda muka withdraw, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya bamu sa'a akai insha Allahu rabbi akan abubuwan da muke na yau da kullum. To wannan MetaFi ɗin nan ko ai MetaFi ne ko menene, gashi nan dai. So shi wannan akwai token ɗinsu, wannan kaman wallet ce, kun gane ko? So akwai token ɗinsu wa'inda suke da target a kan shi, wanda wannan token ɗin yanzu haka yana kan PancakeSwap da sauran wasu DEX wanda ake swapping. Ko kai yanzu zaka iya zuwa ka siyo ka kawo nan gurin, ka zo ka yi staking ɗin shi a cikin wannan wallet ɗin nasu, suna baka rewarding, kun gane ko? Saboda suna so su ɗaga token ɗin sosai, kun gane ko? So kuma suna da bada wani registration bonus, kun gane? Idan kai register za su baka wannan token ɗin guda 1000. Idan suka baka wannan token ɗin 1000, zai tafi staking ne directly, kun gane ko? Amma sai ka yi KYC za su baka wannan 1000, kun gane ko? So kuna yin KYC za su baka wannan 1000. KYC kawai national ID card za ka yi amfani da shi, sai shikenan kawai. National ID card ne gaba da baya kawai za ka samu, za su baka 1000, wanda wannan 1000 za a yi maka staking ɗinta ne, za a riƙa baka reward ɗinta a hankali a hankali, wanda kana buƙata ma za ka iya ƙarowa ka zo ka sa. Duk wanda kuma kai inviting shi za a bashi 1000, kai ma za a baka 1000. Kaga it means yana buƙatan kana ka cire link ɗin, kai ma ka ɗan raba ma wasu. Wannan token ɗin, target ɗinsu, wannan token ɗin duk guda ɗaya $1. Yanzu yana wannan 1000n yana kan $1 ne, amma target ɗinsu shine duk guda 1000 $1,000. Don haka mu mai da hankali mu san menene za mu yi kai tsaye. Idan ka taɓa link ɗin nan zai kawo ka, kana taɓa link ɗin ya kawo ka nan, za ka sa email ɗinka a nan, za ka yi confirming password ɗinka a nan. Kana sa password ɗinka za ka taɓa not robot, za ka yi sign up, kun gane ko? So kana sign up za su tura maka saƙo a email, za ka ga wani ɗan link a email, za ka je ka taɓa link ɗin. Kana taɓa link ɗin zai dawo da kai nan gurin da zai ce ka yi login, kun gane ko? Zai dawo da kai ya ce ka yi login, kun gane ko? So yana dawo da kai ya ce ka yi login, sai ka taɓa, sai ka yi me? Sai ka yi login. Sai ka taɓa link ɗinka sai ka yi login. Dama already ka yi saving ɗin shi, to sai ka yi login. Yanzu gashi nan za mu yi login, kun gane ko? So bari mu yi login ku gani. So bayan ka riga ka yi login ka shigo nan, abin da za ka yi kana shigowa nan, abin da za ka yi kawai KYC za ka tafi. Ina za mu je mu yi KYC? Ga wani guri nan guraren yanka yanka guda uku, za mu zo taɓa gurin kamar haka. So muna taɓa gurin kamar haka, ga invest nan, sai mu taɓa investing. So idan muka taɓa investing, so inda za mu zo ga wani guri nan da aka rubuta airdrop, to ga bonus nan, za mu zo mu taɓa mene? Bonus ɗin kamar haka. Bonus ɗin ya buɗe, kun gane ko? So bonus ɗin zai buɗe kamar haka. Idan ya buɗe muku nan guraren, to abin da za ku yi, za ku zo ƙasa. Kun ga nan guraren yana kan United Kingdom ne, to abin da za ku yi United States ne. To abin da za ku yi, za ku zo ku taɓa nan guraren, gashi nan ɗan kifiyan nan. In ya taɓa, ga orders nan, ga orders nan, kun ga orders? To za ku zo ku taɓa orders ɗin kamar haka. In ka taɓa su, kun ga ya zama orders. Nan za ku rubuta national ID card a nan, kun gane ko? Bari mu sa na national ID card, kun gane ko? National ID card, kun gane? So kawai national ID card, national ID ma kawai, kun gane ko? National ID. So nan guraren sai ku zo ku yi uploading, sai mu zo mu yi uploading hoton mu gaba da baya a nan. Nan guraren za ku fara taɓawa na farkon nan, za ku sa gaban ID card ɗinku. In ya zo gaban ID card ɗin ya hau nan ma, sai ku zo ku taɓa shi ku sa bayan ID card ɗinku. Bari mu fara taɓa nan, za mu shiga, za mu je mu ɗauko nashi ID card ɗinmu. So za mu zo mu taɓa nan, za mu je mu ɗauko ID card ɗinmu. So gashi nan ya kawo mu nan guraren. To za mu zo za mu taɓa ID card, gashi nan national ID card ɗinmu, gashi nan cropping ɗin shi yana cikin waya. So zai hau can, mun riga mun ɗauko shi. Na gaba sai zaka zo ka ƙara taɓa nan guraren na ƙasan nan, shi kuma zaka je ka sa bayan, kun gane ko? Bayan national ID card ɗin, gashi nan. Bari mu je mu sa bayan. So ga bayan national ID card ɗin nan, shi ma za mu taɓa shi kamar haka. To muna taɓa shi za mu ɗan jira. So kun ga mun sa gaban, mun sa bayan. So kun ga gashi nan yana ta bubbuɗewa. So yana ta bubbuɗewa document ID.
Shi nan mun sa national ID card. Kun gane ko? National ID card. Kun gane ko? So shikenan, sai mu taɓa mene? Sai mu taɓa submit. Ga submit nan, sai mu taɓa mene? Sai mu taɓa submit. Kun gane ko? So za mu mun taɓa submit. So za mu jira su mu ga me zai. So alhamdulillah. So bayan ka yi uploading wa'annan national ID card ɗinka, so za ka jira. Gashi nan yana KYC na yana pending. Kun gane ko? So idan suka yi approving, za su baka wannan airdrop ɗin nasu da ka gan shi a nan guraren. Kun gane ko? Hanyar abinda kawai za mu yi yanzu, kawai za mu je mu ga yadda za mu ɗauki link ɗinmu ne. Bari mu je kan dashboard. Kun gane ko? Za mu je dashboard, to sai ka zo ƙasa. Sai ka zo ƙasa. To ga link, sai ka copy link ɗinka, sai ka sharing. Kun gane ko? So ka yi copy link ɗinka, sai ka je ka sharing. So kar mu yi wasa da wannan token ɗin. Wannan token ne babba, token ne wanda za mu amfana da shi sosai, kuma abu ne wanda 'yan uwanmu da mutanen wanda muke tare da su za su amfana da shi sosai. Don haka kar mu yi wasa da shi. Kun gane ko? So wannan token ɗin yanzu haka yana cikin PancakeSwap da sauransu. Wanda yake buƙata ma zai je ya siya, ya zo ya yi staking. Nan guraren wani dama ce muka samu a cikin application ɗin, za mu yi amfani da ita mu tara token ɗin kafin su mana unlocking ɗin shi zuwa mainnet. Kun gane ko? Zuwa bull run insha Allahu rabbi, nan da ɗan watanni in Allah ya yarda. Allah Ubangiji ba mu sa'a kuma ya ƙara wuce mana gaba baki ɗaya, ya samu dace. Sai a yi ƙoƙari kowa ya je ya buɗe wallet ɗin kuma ya copy link ɗin shi, ya je ya referring. Wannan harka ce babba. Wannan shine. So Allah ya datar da mu. Wannan shine insha Allahu rabbi yadda ake yi a yi register kuma a yi KYC. Allah ya taimake mu.